Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yan uwa masu kallon wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da amsa tambayoyi da aka turo aka kuma tambaya a wannan shiri, za mu ci gaba insha Allahu da amsa waɗannan tambayoyin. A tambaya ta farko a wannan shiri ita ce, me ma'anan albarka a cikin hadisi da ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tasahharu fa inna fi suhuri baraka. A ita wannan albarka, albarkan wato ta kasu kashi biyu: albarka a shari'ance da kuma albarka da take da alaƙa da gangan jiki. Albarka da take a shari'a ita ce, alhamdulillah, mutum ya amsa kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya bi umarnin Annabi. A nan Ubangiji Allah zai sa albarka a cikin aikinsa, zai sa kuma albarka a cikin rayuwarsa. Tunda duk lokacin da mutum ya zama mai bin umarnin Allah ne, to lallai zai samu albarkan bin wannan shari'a. Idan ya kuma kauce ya ƙi bi, to lallai zai rasa wannan albarkar. Albarka ta biyu ita ce albarka a jikin mutum, ta yadda mutum zai samu ƙarfi na yin wannan azumi ba tare da galabaita ba. Saboda haka albarka ne ta ko'ina, ta shari'a a ɓangaren addininsa ya samu albarka, hakanan kuma ɓangaren duniyansa ta yadda zai samu ƙarfi ya ida azuminsa cikin nishaɗi, nan ma ya samu albarka. Wallahu ta'ala alam. Sannan tambaya ta gaba ita ce, a me falalan yin umra a cikin Ramadan? Ya tabbata a cikin hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umratu fi Ramadan a ta'dilu hajja. Umra a cikin watan Ramadan wato tana daidai da ladan aikin haji. Wato in kuka lura, wato gashi dai ba wani wahala ne, ba wahala mai yawa a ciki, amma kuma kun ga wato girman ladan da ke ciki. A ko da yake wannan da aka ce yana daidai da lada a haji, baya nufin cewa idan mutum ya yi umra a Ramadan ma'ana ya wato sauke aikin haji ba. A'a, akwai abubuwa da suka kama da wannan a cikin shari'a da kuma ba za su ɗauki hukuncin wannan ɗin ba. Ɗauki misali, ya zo a cikin hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran. Kaga qul huwallahu ahad tana nan daidai da 1/3 alqur'ani. To kaga nan inda zaka karanta qul huwallahu sau uku, ba za a ce ka karanta alqur'ani mai girma ba, ko kuma a ce ka kasance kamar wanda ya karanta alqur'ani mai girma gaba ɗaya ba. Saboda haka wannan dai alada ne, amma ba wai zai yana daidai da wato yin aikin hajin ba. Saboda haka ko da mutum ya yi umra a cikin Ramadan, to dole kuma ya je ya sauke aikin haji na farilla in har bai taɓa yin aikin haji na farilla ba, wannan umrar ba za ta wadatar masa ba. Tambaya ta gaba ita ce, wato me hukuncin wanda ya yi buɗe baki akan abin da yake haram? To abubuwan da suke haram, kamar misali a ce taba ko giya Ko ƙwayoyi da suke sa maye ko makamantansu. Ba shi da alaƙa da wato shan waɗannan abubuwan ba zai taɓa azumin mutum ba, amma kuma dai mutum ya yi laifi. Abun takaici ne a ce mutum ya yi sahur misali, ƙarshen abun da zai sha shine taba, ko kuma a ce ƙarshen abun da zai sha shine giya. Abun akwai takaici da yawa. Wannan alama kamar cewa wato mutum bai amfana da azumin da ya yi ba, don da azumi yana tarbiyyatar da mutum ne akan tsoron Allah. To ya za a ce kuma a farkon a ɗaukan azumin mutum ya ɗauke shi da sabon Allah, ajiye shi kuma ya ajiye kan sabon Allah? Abun wato akwai muni da yawa. Amma dai azumin mutum yana nan, tun da dai ya kame baki daga duk abin da zai bata azuminsa daga ketowar alfijiri har zuwa wato faduwar rana, azuminsa ya abun nan yayi, babu kuma wani abu. Sai dai kamata mutum ya bar wannan din, wato sawa'un ya yi buɗe baki da shi a azumi ko ba azumi ba, wannan shansa a kowane lokaci haramun ne, bai dace ba. Ko da kuwa bayan ya yi buɗe bakin ne da dabino ya sha ruwa, sannan ya yi sha taban a kai, nan har taban yana nan a matsayin haramun yake. Hakanan shan giyan yana nan a matsayin haramun yake, ko da kuwa ya yi buɗe baki ne da wato da dabino, sannan ya zo ya sha giya a abun nan daga baya, wannan din ba zai ɗauke daga cewa haramun ba ne. Amma kasancewarsa ya sada shi da azumi da wata ibadar da take mai muhimmanci a rayuwarsa, wannan shine abun takaici da muke fata wato musulmi su nesanta daga irin waɗannan abubuwan, banda cutarwa da yake yi na jikinsu da kuma dukiyoyinsu. Wato akwai kuma wato ɓata tarbiyya. Yau 'ya'yanka ya kake ji za su kalle ka a ce a matsayinka na mai na uba wanda 'ya'yanka suna nan, yaranka ƙanana suna nan, a ce su ga uba yana saɓawa Allah a fili? Abun yana da takaici ƙwarai, kuma babu misali na gari wato da zai zama wa yara. Allah ya shirye mu, ya shirye waɗanda suke da wannan wato abu. Abu ne da ke bukatan a yi wa kowa addu'a, su ɗin ma a yi musu addu'a. Na tabbata cewa wannan ba da son su ba, da yawa kowa na wato da yawa daga cikinsu suna son barin wannan abun. To abun yana bukatan ba wai kawai addu'a ba, a'a, dole ya zama kai ɗin ma wato kana da a ƙarfin hali na wato daƙile wannan al'ada mai muni. Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu. Wani yana cewa wace shawara da nasiha za ku yi wa waɗanda wato suke yin almubazzaranci da abinci a lokacin buɗe baki? Lallai wato wannan ni'imomi ne, abinci ni'ima ce. Akwai wanda Allah bai bashi wannan abincin ba. A kamata mutum ya kiyaye ni'ima. Allah Maɗaukaki sarki ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. In kun yi godiya to zan ƙara muku, in ko kun yi butulci to lallai kusan azabata tana da wato tsanani. Almubazzaranci wato abu ne, aiki ne na shaidan. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Masu almubazzaranci wato yan uwa abokan shaidanu ne, abokan shaidanu ne. Don haka in Allah ya baka wato ka ci gwargwado, sannan kuma ka yi sadaka, ka tuna cewa akwai wanda ba shi da shi. Wato waku Allah Maɗaukaki sarki ya ce wakulu washrabu wala tusrifu, wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, amma kuma kar ku yi almubazzaranci, don Allah baya son masu almubazzaranci. Don haka almubazzaranci sawa'un a azumi ne ko ba azumi ba haramun ne, yana daga cikin kuma butulcewa ni'imar Allah. Don haka in zaka nemi abinci, kome kuɗinka, kome mulkinka, kome sarautanka, ka nema daidai gwargwado yadda zai iya ishe ka ya kuma ishi waɗanda suke tare da kai, ta yadda ba za ka yi almubazzaranci ba, ba za ka butulcewa ni'imar Allah ba. In har abincin ya wadace ka, ya ishe ka, to a dubi gidaje da suke da buƙata a kai musu don su amfana da shi, ya zama ka samu lada, baka zub da abincin ka butulcewa ni'imar Allah ba. Ubangiji Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Wani yake tambaya cewa shin zan iya amsa wato kiran, zan iya amsa Lokacin da ladan yake kiran sallah alhali kuma ina buɗe baki? Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji mutum, idan kun ji ladan yana kiran sallah, to ku bi kiran sallarsa din, sannan ku yi mini a abun nan a salati, sai kuma ku yi mini addu'a, wato neman wasila. Duk wanda ya wannan to zai samu ceto na ranar tashin kiyama. Babu laifi mutum wato ya bi mai kiran sallah sannan kuma ya ci gaba da buɗe bakinsa. Amma dai zai fara da buɗe baki, ko da dabino ɗaya ne ya ci ko ruwa ya sha, sannan kuma ya bi abun, wato ya bi a kiran sallah. Bayan ladan ya ƙare sannan ya dawo ya ci gaba da cin abincinsa. Wannan ɗin ba shi da wani illa a ciki, kuma ya haɗa tsakanin abubuwa masu kyau guda biyu. Bai bar kiran sallan ya kubuce masa ba, sannan kuma ya yi buɗe baki a cikin lokaci. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wani yaro ne ya tambaya cewa yana so ya je itikafi amma mahaifinsa ya hana shi. To me hukunci, zai je? To biyayya ga mahaifi wajibi ne, a yin itikafi kuma sunna ne. Galibi in dai mahaifi mai son alkhairi ne wa ɗansa, yakan bar shi ya je ya yi abubuwan da suke da kyau da kuma za su kusantar da shi ga Allah. Amma galibi in dai mahaifi ya hana ɗansa zuwa, to la'alla akwai abun da ya hanga, ko dai ya hanga cewa akwai abun da wataƙila in ya tafi ba lallai ba ne wato abun a iya samunsa bayan ya tafi, ko kuma ya zama a gidan ana bukatansa ta inda in ya tafi wato za a wahala wajen neman wani na waje don ya zo wato ya tsaya a madadin ɗan nasu. A bisa ga wannan ya kamata in dai har mahaifa sun ce sun umarce ka da karkaje yin itikafin, to ka tsaya ka saurare su kuma ka bi umarninsu. Ubangiji Allah zai baka ladan itikafinka, kuma gashi ka yi wa iyayenka biyayya, ka faranta musu rai. Wannan ɗin ya fi maka amfani. Allah Maɗaukaki sarki ya ce a cikin hadisul qudsi: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa samun kusanta zuwa gare ni da kaman ya aikata, babu abun da zai kusantar da mutum kusa gare ni kaman a ce ya aikata abun da na wajabta masa ba. To ka gani, abun da Allah ya wajabta maka shine ka bi iyayenka, ka yi musu biyayya. Amma itikafi ba wajibi ba ne a kanka. Saboda ka gabatar da abun da yake wajibi bisa ga abun da yake sunna. Wannan shine abun da ya dace. Allah ya sa mu dace. A tambaya ta gaba ita ce wato shin mutum zai iya yin azumin Shawwal alhali kuma ana bin sa wato wasu azumi kwanaki a cikin watan Ramadan? A nan za mu ce a'a. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal. Wanda ya azumci watan Ramadan sannan kuma ya wato biya, sannan ya yi wato 6 ga watan Shawwal. To kai baka karasa azumin naka ba don ana bin ka bashi. Kaga a nan dole ka cike wato kwanakin da suke kanka, ko alabashi, sannan daga sauran abun da ya rage sai ka biya, ka yi sitta Shawwal din naka. Amma misali a kaddara kamar mace ce a wacce a muƙaddara kamar tana jinin abun nan biki a cikin azumi, to ta yi tsarki sai kuma ta fara biyan wato azumin da ke kanta don babu lokaci. Ta ɗauki cikin watan Shawwal gaba ɗaya tana cikin biyan azumin. To kasancewan ita wannan ba abun nan wannan lokacin azumi ba haramun ne a kanta ta yi azumin. Yanzu lokacin ne take yin azuminta ita. Saboda haka a nan wasu malamai sun ce in har bata gama, bata iya wato biyan azumin, kaga tunda dai azumi watan azumi gaba ɗaya ya ƙare, sai da ta shiga cikin Shawwal, a cikin Shawwal kuma ta biya, to ko in har ta shiga cikin watan Zulqa'ada babu laifi tana iya yin wato wannan a kwanaki 6 Da ta yi abunan na Shawwal din a cikin watan Zulqa'ada. Wannan zance ne na wasu malamai don ta samu wato falalan a yin wannan azumi. Wallahu ta'ala alam. Amma in muka kalli cewa abu ne wanda yake da lokaci, yana da sanadi, to kuma sanadin ya riga ya wuce, lokacin ya wuce, to kaga ba za ta yi wannan azumin ba. Amma dai la'alla abun da ya fi kusa shine babu laifi, tana iya ta yi wannan azumin sitta Shawwal din bayan ta yi wato azumin watan Ramadan ɗinta da bata iya yi ba saboda haihuwa da ta yi. Wani ne ya tambaya anan cewa shin zan iya ba da wato ciyarwa da yake kaina don ana bi na azumi a sanadin wato rashin lafiya da ba zan iya yin azumi ba, to zan iya ba da ciyarwa da aka ce a riƙa bayarwa wa wanda ba musulmi ba? Abinda ya tabbata dai zance mafi rinjaye na malamai shine ciyarwa da Allah ya yi umarni da shi musulmi za a baiwa. Don haka in dai kana inda misali babu musulmi, to kana iya ka tura zuwa inda za a samu musulmi mabukata da za su ci wannan ciyarwa da yake kanka. Wani ne ya tambaya cewa idan an ga wata cikin da dare kuma na riga ya na yi bacci ban kuma farka ba sai da gari ya waye, sannan na san cewa na samu labari cewa an ga wata, to ya azumi na tunda ban kwana da niyya ba? Zance mafi rinjaye na malamai, jumhurin malamai sun tafi akan cewa zai kame baki a wannan yinin sannan kuma ya biya, tunda ya tashi bai yi niyya ba har gari ya waye. Wani malamin kuma yake gani cewa ita niyya wato tana da alaka da ilimi da sani. To tunda dai a lokacin ne ya sani, yana iya yin niyya, babu komai ya ci gaba da azuminsa. Amma dai abin da ya fi kyau don mutum ya fita cikin kokonto da kuma saɓanin malamai shine ya kame baki daga ci da sha a iya wannan yini, in bayan an gama azumi bayan sallah ya biya wannan yini da bai yi niyya don yin azumi a cikinsa ba. Wannan shi ya fi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ne yake tambaya cewa shin ya zama wajibi in riƙa yin niyya a kowane dare? To ba wajibi ba ne a ka riƙa yin niyya kowace dare, kowane dare da za ka tashi azumi. Kuma abin da ake nufi da niyya, wato in ka tashi za ka yi sahur, ma'ana kana da niyyan ka yi azumi kenan. Ba wai wata niyya ce ta daban ake yi ba a kullum. A'a, niyyar da ake nufi ita ce wato ka tashi kana baka da niyyan cewa ba za ka yi azumi gobe ba. Shine abin da ake nufi a taƙaice. Yawwa, ba wai wata niyya ce da za a riƙa yi kullum ba. In dai ka tashi za ka yi sahur, to wannan yana nufin cewa kana da niyyan ka yi azumi kenan gobe. Ba wai yana nufin cewa wata niyya za a furta ta daban ba. Tunda ka tashi azumin nan ba wani ne ya tilasta ka ba. Kai ne ka tashi da son ranka ba tare da wani ya tilasta ka ba, kuma kana yin sahur. Inda za a tambaye ka me yasa kake yin sahur, za ka ce don kana so ka yi azumi. Don bisa al'ada ba wannan lokacin baka saba cin abinci a wannan lokaci ba. Saboda haka kai tsaye an san cewa abin da ya tada kai shine niyyar yin azumi. Wannan dama ita ce yin niyyar ai. Na'am, in ko baka tashi yin sahur ba, to dama ka kwana da cewa inda ka tashi za ka yi sahur din za ka yi azumi. Kasancewan kuma ka makara, wannan ba zai hana cewa wato kana da niyyan yin azumi ba. Allah ya samu dace. A wannan su ne iya tambayoyi la'alla da muke da su a wannan shiri. Iyaka a ƙarshe ina so in ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi wato sallah. Alal haƙiƙa mun san bayan an idar da azumi akwai kuma sallar da sallan idi. To sallah idan ta zo tana buƙatan wato mutum ya fahimci menene ake buƙata daga wurinsa. Idan aka ga watan sallah, ana so musulmi su yawaita yin kabbara, su riƙa yin kabbara a kan bisa wato abin da Allah ya ba su daman wato yi na wannan ibada na azumi, Su yawaita yin kabbarori, sawa'un a gida ko a kasuwa ko a tituna, su yawaita yin kabbarori. Idan gari ya waye, ana so mutum ya yi buɗe baki, kar ya je filin idi da azumi. A wayewan garin sallah ana so mutum ya ci abu aƙalla, ko dai mutum ya ci dabino ko kuma dai ka ci abinci. Ban san wani dalili da ke cewa wato ana cin alkama ko ana haɗe alkama ba. Wannan ban san wani dalili ba da ya zo ya tabbatar da shi, la a cikin Alkur'ani mai girma ko a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da aka sani shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ci abinci da safe kafin ya tafi filin idi. To ko menene mutum ya ci babu laifi, ba lallai kuma sai cewa an ci alkama ba. Wannan alkaman gaskiya ban san me dalili akai ba. Sannan ana so mutum ya yi wanka, ya samu tufafinsa kyawawa ya sa, in yana da turare ya fesa, ko da turaren iyalinsa ne, wato ya samu turare ya sa kyawawan kayansa. Ba wai lallai sai in yana da sabbin kaya ba, a ko da tsoffin ne zai iya wankewa ya goge su, ya fita dai abun nan zuwa filin idi yana cikin tsafta da kuma yanayi karɓaɓɓe, yadda za a iya wato cewa mutum ya fita a yanayi da babu wato babu wani abun tozartawa a ciki. Sannan kuma ya yi farin ciki da nuna farin cikinsa da gama wannan ibadar a cikin lafiya da ƙoshin lafiya, da fatan kuma a ce ya shiga cikin waɗanda suka rabauta a wannan wata mai falala. Yana daga cikin abin da ya kamata a wannan ranan a magidanci ya kyautata iyalinsa, wato ko da dai a ce ta hanyar ya daɗaɗan maganganu ne, in har bai samu abun da zai saya ya bata ba, don nuna godiyarsa bisa ga wahaloli da ta yi da iyalai da kuma baƙi da ya ta yi a wannan watan gaba ɗaya wajen kwana 30. Za ka samu mace ta ba ta ma so ta yi wani tafiya, wato don kar ta bar gidanta a babu kowa. Za ka ga mace ta yi ta yi wa iyalai hidima, mijinta ta yi ta yi masa hidima, ta tashi da kafin a yi buɗe bakin nan ta yi ta yi masa hidima. In aka dawo daga sallan magariba a yi abincin dare, sannan kuma ga abincin sahur. Ayyukan da take yi a watan azumi, aikin wato na riɓanyawa, sannan ga ayyukan gida, wataƙila ba ta da mai taimako. To kamata a ce ga magidanci wato ya taimaka, ya ƙarfafa ta, aƙalla ko da da kalmomi ne masu daɗi, ya ƙarfafa ta, ya nuna mata godiya cewa ta wahala, suna godiya da shi da yara da duk wani abu. Wallahi yana gode mata bisa ga abin da ta yi musu a wannan wato sallah, a wannan azumi, ya nuna godiya. Sannan a ranar sallah babu laifi ko da da wasiƙa ce ta waya, ya tura mata wasiƙa don nuna mata godiya a bisa ga abin da ta yi. Da yawa gaskiya wasu mu ba su saba irin wannan ba, sai a riƙa ganin cewa wani ko za ka zub da mutuncinka a matsayin magidanci, a matsayin ka namiji. Wannan kuskure ne, bal yana daga cikin alama na kyautata alaƙa tsakaninka da iyalinka. Wata rana wani mutum da bai saba irin wannan ba ya je an yi wani kwas haka akan batun zamantakewan iyali, sai malamin da ya musu kwas sai ya ce musu, to kowa da Allah ya rubuta wasiƙa ya tura iyalinsa, wasiƙa ta soyayya. Shikenan wani daga ciki da ya tura, sai matarsa ta bugo masa, ta ce masa, ni kan an sace wayarka ne? Sai ya ce a'a, ba sace ba. Ce me ya faru? Ce gashi na ga an turo min da wata wasiƙa ta wayarka. Don wato abun mamaki ne, ita bata taɓa samun wasiƙa irin wannan a wurinsa ba. Ka gani wato irin bushewar alaƙa ta zama babu wani danshi tsakaninmu, babu daɗi. Musamman iyali in ta wahala a lokacin azumi irin wannan, kamata ya kyautata mata. Hakanan 'ya'yanka ka zauna da su, ka ci abinci tare da su, ka sa musu farin ciki. Yan uwanka da aboka da makota da iyayenka ka kai musu ziyara. 'Ya'yanka da suke gidan aure ka kai musu ziyara. Kar ka bari wai kullum wai sai 'ya'yanka sun zo wurinka. Kai musamman 'ya'yanka mata ka kai musu ziyara, za su ji daɗi su gan cewa ga mahaifinsu ya zo ya kawo musu ziyara. Sannan ita uwar gida, in har mai gida bai samu ya yi miki kayan sallah ba, Kayan tashin asuba kamar yadda ake cewa, to babu damuwa, ki haƙuri, la'alla lokacin, la'alla ba shi da kuɗi ne a lokacin, ko babu abun nan yanayi yadda zai yi miki. Ki ba shi dama, la'alla in aka samu dama wani lokaci zai yi miki. Da wannan nake fata Ubangiji Allah ya karɓi ayyukanmu na gari. Wannan shine ƙarshen wato darussa da kuma wato a shirye-shirye da yake da alaƙa da azumi. Ubangiji Allah ya samu dace. Daga ƙarshe ina so in gode wa wato gidan talabijin na wato Kanato Ifriqiya, wacce ta ɗau nauyin wato gudanar da wannan shirye-shirye zuwa gare ku. Ubangiji Allah ya saka wa duk wanda yake da hannu wajen gudanar da wannan gidan talabijin da aka yi musamman don masu jin harshen Hausa a ƙasan Afirka da ma duniya gaba ɗaya. Wannan gidan talabijin yana da buƙatan wato a taimaka masa, a ƙara ƙarfafansa. Sannan kuma mu da muke aka yi wannan abun domin mu, kamata yi mu ma mu ƙara ba da himma, mu riƙa kallon wannan gidan talabijin, don kasancewa akwai malamai da da yawa suke tattauna, akwai abubuwa da yawa da muke buƙatansu da insha Allahu za mu samu amsoshinsu a ta wannan gidan talabijin. Dama wato an yi ƙoƙari ne ta yadda za a isar da saƙon musulunci da harshen da ku kuke ji, ba tare da wani harshe daban wanda ba kowa ba ne lallai zai samu gani. Ina ga wannan wata dama ce babba da aka wato ba mu don sanin addininmu. Hakanan yana da kyau mu yayata gidan talabijin ɗin ga abokanmu da 'yan uwanmu da duk wanda ke da alaƙa ko kuma yake da sha'awar jin harshen Hausa, cewa wannan wata dama ce da muka samu don a fahimtar da mu addininmu, a ƙara wayar mana da kai hatta akan addininmu. Ina fata Ubangiji Allah ya ƙarfafe mu, ya ƙarfafi wannan gidan talabijin, ya ƙarfafi waɗanda suke wato gudanar da shi. Sannan kuma shawara ce ga shauran masu akwai da su ƙarfafi wannan a ko ina suke, sawa'un bahaushe ne ko ba bahaushe ba. Wato wannan gidan talabijin yana buƙatan wato a ƙarfafe su, sawa'un da dukiyanka ko kuma da ƙarfin mulkinka, suna buƙatan a ƙarfafa musu don su ƙara samun haɓaka da ci gaba, su samu rassa a ko'ina a cikin ƙasashen Hausa da ma duniya gaba ɗaya, don isar da saƙon musulunci da wayarwa musulmi kai. Sannan kuma mu san cewa wato akwai gidajen talabijin da yawa da suke yada batsa wato da kuma lalata tarbiyya. Sannan akwai gidajen rediyo da kuma talabijin da yawa da suke kiran waɗanda ba ƙarƙashin musulmi suke ba, suna yada addininsu. To yau alhamdulillah an samu ga gidan talabijin guda wanda shi ma yana so ya cike wani gurbi da aka bari. Ina fata za a ƙarfafe su da addu'a, a ƙarfafe su da dukiya, a ƙarfafe su da ƙarfin mulki da duk abin da kuka mallaka. Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya haɗa mu tare a gidan aljanna. Nan zan dasa aya na ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan.